Wato Allah ne ke tona wa 'yan siyasa.
Kuma?
Wanda suna abubuwa ne saboda su ba don jama'a ba.
To.
Su tun in dai ba za ba su samu mulki ba, to kowa me zai faru ya faru da arewa ko faru da Najeriya gaba da ba damuwar su.
A'a.
In ka lura, shi Kwankwaso da ya koma NDC, ai ba ya koma NDC saboda al'ummar Najeriya ba ne, saboda kawai shi yana da burin ko ya zama shugaban kasa ko zama mataimaki. Kuma babu lalacewa a wurin Kwankwaso irin ya karɓi mataimakin Peter Obi. In ko ya karɓa, to siyasar ta ƙare.
Saboda me ka faɗa haka? Saboda me ka faɗa haka, barista?
Na gano wannan tambayar da kai. Abin da na faɗi haka, da Peter Obi da Tinubu, wanda ya ga suka siyasa ta addini. Dukan su biyu, wanda ya tsaya ya wakilci yana ya kiwo ya wakilci musulunci shi ba Tinubu, shi kuma Peter Obi yana wakiltar Kiristiyaniti, haka suke siyasa su lokaci. Kuma har gobe 'yan arewa suna kallon sa, ko tun musulman Najeriya suna kallon Peter Obi a matsayin mai siyasa ta addinin Kiristiyaniti, haka suke kallon shi. Da haka tallansa arewa zai wahala. Zai wahala ƙwarai da gaske. Ba ina maganar da ce wani ne daban ma ba shi wani Igbo din ne ko wani mutumi ne da ba Peter Obi ba. Ya riga an masa wani fenti da shi da Tinubu, wannan musulun musulun, wanda kuma Kiristan suke. To haka ake kallon su biyun nan. To da haka babu za ka ce wa ɗan arewa ya ce wai ya zo ya zaɓi Peter Obi, ya zaɓe shi, ba zai yi ba. Kuma ba a rasa nono, ba a rasa ɗan ƙalilan da za su zaɓe shi, ɗan ƙalilan masu makauniyar biyayya. Irin wannan 'yan majalisar da suka fi zo zuwa wani jam'iyyar NDC. Wani 'yan majalisar da kan zama ba su amfani, mai suke mana majalisar ga san komai a kawo da na zalunci ya sa hannu a kaza za su kazo za mu mana ba za mu ba buƙatar su. Ko in aka je ba su zaɓe ban Allah ya sa ko ta ko ya suka je ba su zaɓe ba. Domin ba su da wani amfani a Najeriya wani 'yan majalisar. Banda zalunci ba abin da suke muku. Ko me aka kawo sa hannu suke yi musu. Za ka wasu koma NDC, koma NDC, koma ina ne ba za a Allah da ba su koma kujeru. Ko ina suka je. Mutane suna ganin sun rabu da Kwankwaso, sun yana da jama'a kila za su sake dawowa majalisa. To kowa da kuka rabu ba ku dawo majalisa ba. Ba wasu Kwankwaso bai saboda Kwankwaso, a saboda kansu ne. So su dawo majalisa ne a ganin Kwankwaso ya da kaji ya da suka ko a baya da aka dan sun bi shi za su samu nasara da kujeru. Ba su da manufarsu. Shi kuma manufarsa kusan ganin suke a ADC nan ba za samu tiket ba. Ko bari ma gaya maka, akwai raɗe raɗin cewa mai gidan Kwankwaso shi ya sa shi ya zo ya fita wani mataimaki. Mai gidansa Obasanjo, kan shi ne mai gidansa.
Eh.
Kuma zai ce magana kowa a Najeriya sai Obasanjo, ba shi ne mai gidan shi, wani babba aka ba wani abai, Obasanjo ne mai gidansa kawai. Da haka shi ya sa shi ya zo ya fita wani mataimaki, shi kuma Obasanjo damuwarsa a duniya ce Atiku Abubakar ya zo shugaban kasa. Ba abin da ke sana'a rayuwarsa a duniya a ce Atiku Abubakar ya zo shugaban Najeriya. Haka ko ya za a yi ne ya haɗa wani abu ne a hana Atiku zama shugaban Najeriya. Shi ne kulle-kullen wannan su koma ADC, shi Peter Obi ya zama shugaban kasa ko kuma ya zama mataimaki. Wannan haɗakar ba inda za ta ce babu ya za ɗan arewa ya ɗauki ƙuri'a ce ta za a Peter Obi. Sai dai ɗan ƙalilan da ba a rasawa.
To barista, kana cewa babu 'yan arewa ba za su sa ma Peter Obi ƙuri'a ba. To 'yan kudu za su sa ma Kwankwaso kenan kake so ka ce? 'Yan kudu. Na'am?
Dama shi Kwankwaso bai da ƙuri'a a arewa ma bai da ita, a Kano yake, a Kano ma yanzu dalilin ɗauko wannan Peter Obi ɗin ya zo ya yi masa mataimaki. A cikin kashi 100 na mabiya sai ya rasa kashi 90.
To kana ganin kenan su ba su da 'yanci ne a matsayinsu na 'yan ƙasa su tsaya takarar shugabanci?
Wa ya ce ba su da 'yanci? Muna nuna damar cin zaɓen su ne babu, ba ce ba su da 'yanci ba. Damar cin zaɓe kan babu.
Saboda waɗancan dalilai da ka bayyana da farko.
Kwarai da gaske, ai mutane ai ba su ne da abun ba, ai kwanan aka yi abun kuma za a yi tsakanin musulmi da kiristoci. To yana wakilin kiristoci yana musulmai.
To
Wannan bai.
Kana ganin har yanzu Musulmi da Kirista ba su ga haza ba, domin duk abubuwan da suke faruwa sai ina ganin cewa dukansu kila sun yi, suna tunanin kila sun yi kuskure a baya, ganin yadda aka yi tururuwa aka je aka yi katin zaɓe a lokacin Peter Obi ya tsaya a jam'iyyar Labour, har ma wasu suka ci nasara, suka shiga inuwar wannan Labour kuma suka samu nasara a ƙasar nan, har ma ba a ma zaton za su ci zaɓe, musamman muka misali da Abuja, kuma suka je zaɓen ƙarƙashin wannan jam'iyya saboda wancan guguwa ta Peter Obi. To shi kuma Kwankwaso, ka sani cewa na sani cewa a jihar Kano shi ne ma jam'iyyarsa ce ta kafa gwamnatin jihar Kano kafin shi Abba Gida Gida ya tsalle ya koma jam'iyyar APC. Amma duk da haka kuma kana ganin cewa ba za su yi wani tasiri ba.
A to, magana da nake maka shine Peter Obi da wannan takarar ya ta kai ga ƙarƙashin inuwar addini. Abin da ke nuna maka kenan.
To.
Ana so a kawo gyaran ne sai a kawo mutane daban ba su ba, wanda ba za ka kalle su da wannan manufar ba. Amma za a kawo Peter Obi. Kwankwaso shi kuma damuwarsa shi ma ba a ce Atiku Abubakar ya zama shugaba, bai sai ƙaunar Atiku. Su biyun nan da shi da mai gidansa Obasanjo, matsalar su ba ta ƙaunar Atiku ne. Inda Atiku ke to ba sa gurin. Da ko da suka zo jam'iyyar ADC sun zo ne su kasara Atiku. Ba wasu zo su zo a jam'iyyar su ne. Ai wani abu ne wanda yake barin baka wani tactics da ake da kamar yanzu in ka duba cikin Alkur'ani mai girma, akwai inda Allah yake bayani cewa sai kafirai su ce mu zo mu shiga musulunci, sai mu kawo mu musulunta, in dai mu janye mu ce mu musulunta don saboda mu dibi jama'a mu fita da su. Ka gane ko?
Eh, na gane.
Abin da suka aikata kenan, sun shiga ADC, amma ba da wanda manufa biyu suka shiga, ko a ba su ticket ko kuma su warga da ADC, shi ne manufarsu. Amma ba su shigo ADC bai wajen su zo su waya ta suna kishin jama'a, a ce ya Tinubu ya tsawa da jama'a, bari a zo a cikin al'ummar Najeriya. Duk ba shi ne a gaban su ba. Kawai su zai samu mulkin Najeriya kawai shi ne a gaban su, ba ruwan su da gwamnati da halin talaka ne. Da kuma kaga mu a yanzu Kwankwaso zai mai da Peter Obi a arewa, ko kuma shi Peter Obi ne da Kwankwaso a kudu. Wani ne zai karɓa su? Ba magana ma, bari ga maka ma, kuri'a ma jin kunya za a yi wallahi. Za a ji kunya ne ƙwarai da gaske.
Amma a wannan jam'iyya.
Wannan NDC in dai su suka ba takara, wannan mutane guda biyu, wala za su ji kunya.
To.
Kunya ƙwarai da gaske.
To.
Dan babu hanyar sai ga wannan mutane guda biyu.
Barista, kana jin mu? Yawa. To ka sani cewa akwai batun yadda wasu ke kai ƙararraki zuwa suna kai ƙaran jam'iyyunsu, kamar abin da ya faru da Nafi'u Bala daga jihar Gombe, wanda ya kaga dai abin da ya faru da shi a jam'iyyar suna ADC. Sai kuma kwanan nan akwai Dr. Umar Ardo, shi ma ko da ke wasu ma suna ce shi ba dan jam'iyyar NDC ba ne, shi ma ya ce zai je kotu saboda bai ka'idoji na shigo waɗannan ba. To ko ma dai menene, zai kyau mu ji ya kake kallon a shari'ance, ya kake duban wannan al'amari na yadda mutane suke yawan kai jam'iyyu kotu. Shin kwaɗayi ne na neman suna daga wasu jam'iyyu da za su ɗauki nauyinsu su je kotun, koko a'a suna gwada ƙwarinsu ne a matsayinsu na 'yan ƙasa domin suna da 'yancin su kai su gabata ƙara a kotu? Me ka fahimci wannan a shari'ance, tun da kai barista ne?
Wannan bayani na masu zuwa suna kai ƙararrakin jam'iyyunsu, suna nema su kawo cikas game da harkar dimokuraɗiyya, musamman shi Nafi'u Bala. Wani kowa ya san kawai ne ɗan tasha ne kawai, in ya kira shi ɗan tasha. In ba ɗan tasha ba, ya za a yi kana zaune da kai aka yi komai, an gama komai, sai bayan wajen wata 2 ka ce wa kai dan baka san da wannan maganar ba, sai ka tashi ka tafi kotu. Lokacin da aka yi baka san da maganar ba, a kwana ɗaya, kwana biyu, aka yi sati guda, aka yi sati 2, sai bayan an je an zuga ka, an baka wani kuɗi maƙudai, an baka jami'an tsaro, an baka mota kamar an ce wata agwala ce yanzu wani kaya da escort, yanzu in za ka ji cikin tsaro kamar wani gwamna. Ko turanci ba iya ba, ya yi ba abin da iya. Kawai zo wai aka ba shi kuɗi, Ya lalata abin da wai shi ne shugaban ko shugaban party. To sai aka nemo, kasan shi ta yadda law yake. Law is flexible. Is flexible. Wato abin da yake ana iya tankwara shi.
To, a lankwasa shi yadda ake so.
Eh, ana tankwara shi. Ya ka nemo wasu 'yan wasu abubuwa da za a hujja da su. Wai a shi bai yi resign ba. Bayan ya yi resign. Da shi aka yi komai. Wai shi bai yi resign bayan ya zuga shi, wai shi bai yi resign ba, wai wannan signature ƙarya ce kaza kaza. Ba shi ne wasu ce ko biliyan zuwa ko biliyan zuwa kamar shi oho.
Barista, Barista, kila kana amfani da karin magana nan na Inyamurai, wato Ibo, cewa idan ka ga tsuntsu yana ta rawa a cikin daji, yana rawa, yana tsalle, yana buga kafa, ya ji daɗin kiɗan da ake mishi ne, kuma mai kiɗan yana nan kusa da shi.
Aka yi.
Abin da kake so kenan?
Eh. Haka yake.
To, kana nufin jam'iyya mai riƙe da mulki ne ko wasu ne daban suke zuga shi yana aikata abin da ya aikata?
To daman waye ba su ba?
Amma zargi ne ai. Amma zargi ne ai.
Ina zuwa da bayan tambaye ka, waye ba ki kan suke raka? Yanzu a cikin da yake.
Ai yana da yanci, bai da yanci a matsayin shi ɗan Najeriya a bashi jami'an tsaro?
Jami'an tsaron na waye?
Na ce bai da yanci na matsayin shi ɗan Najeriya ya nemi kariya daga jami'an tsaro da gwamnati a bashi?
Kadai ne yake rikici da jam'iyyarsa a Najeriya za a ba jami'an tsaro?
Kila shine yake da hujjan da za a bashi.
A to, hujja kuma na kotu ta bayar ba, ba shi ba su bayar ba su bayar. Ni to hukunci kenan da haka ne.
To, kila suna ganin muhimmancinsa.
Yawwa, saboda yaron su ne ba su kasa shi ba.
To, kai dai ka faɗa, barista, ni ban faɗa ba. Baki na da goro, barista. Baki na da goro, kai ne ka faɗa. Eh. Eh.
Wannan nan kaga shi ko?
Eh.
Wallahi sai yana da
Na aikata abin da ya aikata.
Wannan abin da suke yanzu, Allah ya kiyaye kai da mana yake a Najeriya.